Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wani darasi. Kamar yadda kuka ga title na wannan bidiyo, yadda za ka yi arbitrage trade ba tare da master ko visa na account naka ba, wadda wasu suna mamaki, to ta yaya za a yi ka yi arbitrage trade ba tare da master ko visa na bankin ka ba? Wannan abu ne wanda yake da matuƙar sauƙi wajen yin shi, sannan kuma hakan ya sake ba da dama ma 'yan uwa ne, ba don kuma ba wani za ka ga yana so ya shigo cikin wannan harka domin shi ma ya samu garaɓasan da sauran al'umma suke samu. To amma sakamakon ba shi da waɗannan katukan, to sai ka ga at the end ma sai ka ga ya haƙura, ya ce to shi dai yanzu tunda ba shi da waɗannan katukan ya haƙura. Ɗan uwa, ba haƙura za ka yi ba. Ga nan dama wadda insha Allahu idan ka kalli wannan darasin daga farkon shi har ƙarshen shi, zai karantar da kai gaba ɗaya yadda za ka yi amfani da yadda za ka yi wannan arbitrage trade ɗin ba tare da waɗannan physical card ɗin ba. Mu za mu yi amfani da virtual card ne. Wato idan aka ce virtual card, wato card ne na online, wato katuka ne wadda ba daidai suke da katukan mu irin wadda idan ka je banki ka cika za su ɗauka su baka ba. Shi wannan wanda idan ka je banki ka cika za su ɗauka physically, za ka riƙe shi a hannu, za ka iya ka sa shi a cikin ATM, za ka iya ka je wajen mai POS ka yi amfani da shi, saɓanin wannan virtual card. Shi wannan virtual card ana amfani da shi ne iya zallan wajen online transactions, wato online transactions kawai ake amfani da shi, amma kuma daidai yake da wannan physical card ɗin. Yadda physical card yake da normal wa'annan 16 digit ɗin nan, haka shi ma yake da shi. Yadda physical card yake da expiring date, haka shi ma yake da shi. Yadda physical card yake da CVV, haka shi ma yake da shi. To insha Allah a wannan darasin gaba ɗaya za mu nuna muku yadda za mu yi amfani da shi wannan virtual card ɗin ne wajen mu sayi dala ko mu sayi euro, sannan kuma mu nuna muku adadin riba da aka samu insha Allah. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye mu je mu fara darasin. Sannan uwa, muna sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman kararrawa. Da zarar mun ɗaura darasin mu na gaba zai tunatar da ku. Mun gode. Abin da za ku yi a nan shine, kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi nan kai tsaye na shiga cikin wayana. Kawai za ka zo ka shiga cikin Play Store ne, kawai za ka zo ka rubuta FCMB. Za mu yi amfani da FCMB app ne, wato ta wannan FCMB app ɗin nan da virtual card nasu za mu yi amfani. Master kenan, za mu zaɓi master ne na virtual card ɗin. To amma kada ka ce ai kai baka da account da su. No, ba su da wani bukatan sai ka yi account da su. Kawai abin da suke buƙata ya kasance kana da BVN, kana da phone number, kana da email address, to shikenan kawai ka riga ka gama rijista ne ya rage maka. Kawai za ka yi rijista da wannan FCMB app ɗin. Bayan ka yi rijista, ka yi komai normal, sai ka yi request na card ɗin. A ciki za ka ga akwai wajen da zai nuna maka inda za ka yi request na card ɗin, za su maka creating na shi wannan virtual card ɗin. To amma idan baka san yadda ake wannan rijista ba, ko kuma baka san yadda ake wannan request na card ɗin ba, in yaso za ka iya mana comment a wannan bidiyo ɗin. Idan ka mana comment, kai tsaye insha Allahu za mu maka bayani. Sannan kuma idan adadin jama'a ma mun ga suna da yawa, kai tsaye za mu yi darasi akan yadda ake yin wannan rijista ɗin. Sannan za mu ajiye muku da WhatsApp number mu, domin akwai group namu ma wadda muna ba da update duk akan abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan dai haka da sauransu insha Allahu. To bayan ka riga ka gama rijista, kawai abin da za mu yi a nan, ya kasance kana da KuCoin exchange. Za mu yi amfani da KuCoin ne. Idan ma baka da KuCoin, ka yi downloading KuCoin app. Idan ka yi downloading nashi, kawai ka yi verifying, kai komai dai haka da sauransu kawai. To yanzu kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi nan na zo na shiga cikin KuCoin na da kuke gani inda arrow nan yake ɗan yawo, za mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi kamar haka, daga saman nan ga nan daidai wajen credit card ɗin nan, kawai za mu taɓa shi kamar haka. Credit/debit card ɗin nan za mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi kamar haka, daga saman nan ga nan daidai wajen da ya ce mana "I want to buy" ɗin nan, wato idan ka kula ya ce kana so za ka siya, me kake so ka siya? Normal ga nan waɗannan duka coins ne wadda za ka iya siyan duk ɗaya daga cikin su. To amma normal kun ga mu dala za mu siya kawai, yau za mu siya USDT ne. To kamar yadda kuke gani, normal duk wani coins da idan ka siya ma dole ka yi converting nashi zuwa USDT din idan za ka siya. Shi yasa kai tsaye masu kabar mana akan USDT. Daga nan kuma za ku ga sun nuna "I want to spend", wato kana so zaka kashe kenan. Abu nufi kana wane kuɗi ne kake so.
Da wane kuɗi ne kake so ka sayi wancan USDT ɗin. Daga nan daidai wajen USD nan za ka taɓa shi. Wa'yannan duka kuɗaɗe ne na ƙasashe daban-daban, sai ka zo ka zaɓi na ƙasan da kake da buƙata ka siya. Normal kowa ya riga ya san cewa Najeriya NGN ne nata, kamar yadda kuke gani ga nan NGN a nan. To amma mu ba da NGN za mu yi ba, saboda sau da dama idan za a yi da shi ɗin gaskiya yana ba da matsala. Kawai za mu taɓa USD ne kamar haka. Idan muka taɓa USD kamar haka, daga daidai nan wajen ga nan inda ya ce mana "Please enter amount" ɗin nan, sai ka sa na adadin yadda kake so ka saya. To amma fa ka sani cewa idan ya kasa da dala 30 ba za su siyar maka ba. To yanzu mu normal bari mu sa dala 40 kamar yadda kuke gani yanzu haka. Ga ina mu za mu saya na dala 40 ne. Daga ƙasan nan ga nan daidai wajen confirm ɗin nan, za mu taɓa kan confirm kamar haka. Idan muka taɓa kan confirm kamar haka, to shikenan, kawai zai kai mu step na gaba ne. Yanzu haka gashi nan ya kawo mu nan. Na farko kun ga ya nuna mana "I need to pay", wato kana so zaka biya da dala ne, 40 dalan nan kenan, da shi zaka biya. "I will receive", sai suka ce zaka samu 38 USDT. Sun cire charges nasu da sauran, zaka samu USDT guda 38 da wasu ɗan ɗigo. Sai nan wajen kuma bayani ne da suke, suka ce you are going to leave KuCoin, kucoin.com and be taken to Venza.com. Sai suka ce nan wajen suna bayani ne akan za ka bar KuCoin ne, yanzu haka za ka shiga cikin Venza website ne. Idan muka ce Venza website, shine website ɗin da yake da responsibility, wato yake da alhaki wajen baka daman sayan wannan dala ɗin da kake so ka saya, abin da ya shafi yadda za ka sa su wani nambobin katin ka da dai sauransu gaba ɗaya a cikin shi wannan Venza ɗin ne nan wajen suke bayani. To normal ku kula da nan wajen, idan kuka samo shi ba a tick haka yake ba, to normal za ka zo ku taɓa shi sai ya yi tick ne, saboda idan bai yi tick ba, ba zai baka daman ka yi confirm ba. To yanzu daga ƙasan nan ga nan confirm, za mu taɓa kan shi kamar haka. Idan muka taɓa kan confirm kamar haka, to shikenan, kai tsaye zai kai mu wannan site na Venza ɗin kamar yadda suka mana bayani. To yanzu haka gashi nan sun kawo mu cikin wannan site ɗin. Idan suka kawo mu cikin wannan site ɗin, abin da za mu yi a nan shine da farko za su ce ka sa email address naka. Za su ce ka sa email address naka ne. To kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan mun sa email address namu. Nan sai suka ce ka sa phone number. To amma fa ka sani cewa daga daidai nan wajen za ku ga akwai wajen da ana zaɓen country code. To wajen country code ɗin nan gaskiya babu Najeriya a ciki. To amma kar ka damu, kawai ka bar shi a United States ɗin nan. Idan ka bar shi a United States, daidai wannan wajen kawai nan kuma sai ka zo ka sa number wayanka, sai ka cire zero na farko. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan, nan wajen sai ka zo ka yi tick ɗin nan a wajen kamar haka. To za su yi amfani da normal da email address ne. To shi wannan email address ɗin kawai ya riga ya yi representing ɗinka wannan wajen kuma. To kaga dan babu Najeriya bai kamata a ce kawai normal ba za ka yi ba. Dama akwai hanyoyi da dama wadda akan bi su kuma successful za ka ga ka biya bukatan ka ba tare da wata matsala ba. Bayan ka yi wa'annan duka, daga nan kawai sai ka zo ka yi confirm kamar haka. Yanzu haka gashi nan mun yi confirm. Idan muka yi confirm kamar haka, nan za ka zo ka kasa first name naka ne a wajen kamar yadda kuke gani. Sunana Alhaji, nan Alhaji Muhammad Sule. Nan wajen tsakiya zan sa middle name nawa, sai nan Sule ɗin zai zo last name, zai zo last name kamar haka. Yawwa, to shikenan, nan wajen kawai zaka zo ka saita date of birth naka ne a wajen nan. Nan daidai wajen date of birth required ɗin nan, zaka zo ka zaɓi date of birth naka ne. Yawwa, yanzu haka ga nan date of birth nawa. Yawwa, gashi nan na zaɓi date of birth nawa kamar haka. Daga nan sai suka ce country residence, wato country da kake da zama. Then still nan ma ba za ka ƙara samun, nan ma ba za ka samu Najeriya ba a nan wajen da kake gani. Duk yadda za ka bi ba za ka samu Najeriya ba har yanzu still. To amma za ka iya kai amfani da normal, za ka iya ka sa Kemaru a nan wajen. Idan ka sa Kemaru a nan wajen, abin da nake so ku fahimta a nan shine Kada ka yi tunanin cewa duka kana ta sassaita wa'annan abubuwa ba da ƙasar ka ba, at the end ko za ka zo ka samu wata matsala da sauransu. Babu wani matsala. Akwai wajen da idan ka gama buɗe account ɗin za su baka daman ka je ka yi editing. To a wannan wajen kuma akwai Najeriya, kawai sai ka sa Najeriya a wajen. Yauwa, to yanzu haka gashi nan, nan wajen daidai nan inda ya ce street name ɗin nan, kawai sai ka sa
Nan wajen da suka ce address ɗin nan, sai ka sa address naka. Daga nan wajen da suka ce state ɗin kuma za ka sa Douala. Shi wannan Douala babban state ne na Cameroon. To daidai wannan wajen ɗin kawai abin da za ka yi a wajen shine za ka rubuta shi wannan Douala ɗin a wannan waje kenan inda kuka ga nake nunawa da arrow nan, daidai wannan wajen city. To shi kenan, a wannan wajen yanzu haka sai mu sa Douala kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa kenan. Sai mu sako ƙasa daidai nan wajen state ɗin ma still za ka ƙara maimaitawa, za ka ƙara sa Douala a wannan wajen. Idan ka sa Douala a wannan wajen, to shi kenan, sai mu sako ƙasa daidai wajen nan wajen postal code ɗin nan. Idan ka zo wajen postal code ɗin nan, kawai sai ka sa 15025. Wannan shine
To shikenan, normal bayan ka riga ka gama wayannan gaba ɗaya, kawai daga nan ga nan daidai wajen submit verifications ɗin nan, kawai sai mu taɓa shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu haka normal gashi nan ya riga ya kawo mana wannan page. Sai suka ce "Upload progress in your order." Nan wajen idan kuka kula, kawai sai mu zo mu taɓa daidai kan nan kamar haka. Idan muka taɓa daidai kan nan wajen kamar haka, to shikenan, abin da za ka yi a nan wajen shine, yawwa, kun ga a nan ne za su baka daman da za ka zaɓi normal state ɗinka. To kaga kai kana Najeriya ne, kawai sai mu taɓa Najeriya. To idan muka taɓa Najeriya, daga nan ƙasa ga nan daidai wajen da suka ce "Please select the country that issue your identity document." Sai suna magana kan cewa ka yi haƙuri da ka zaɓi country ɗin da yana da alaƙa da ID card ɗin da kake so ka yi wannan verifications ɗin. Kawai daga daidai nan wajen sai mu taɓa shi kamar haka. Yawwa, to shikenan, ga nan sai mu taɓa kan national ID card. Idan za ka yi da national ID card ne kenan fa wannan za ka taɓa shi, za ka ga ganan national ID card, ganan driving license, ganan passport. To idan national ID card ne da kai, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, daga daidai nan wajen da suka ce capture prompt ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, normal suna da buƙatan ka sa wannan naka ne, national ID card naka ne a wannan wajen. Yawwa, normal kamar yadda kuke gani, ga nan national ID card nawa, sai na taɓa kan shi na yi apply kamar haka. Idan na yi apply kamar haka, daidai nan wajen sai su ce ka sa bayan ID card ɗin kamar haka. To shikenan, sai ka zo ka nemo ga nan bayan ID card ɗin nawa kamar haka still, sai na zo na sake taɓawa. To shikenan, daga nan ga nan daidai wajen continue nan, kawai sai na taɓa continue kamar haka. Yawwa, idan na taɓa continue kamar haka, daga daidai nan wajen gashi nan sun baka sample ne, za ka riƙe ID card ɗin a hannu. Idan ka riƙe shi a hannu, shikenan, kawai sai ya ɗauke ka ya fita very clean. Idan ya fita very clean kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu haka na ɗau wannan kenan. Yawwa, gashi nan, kawai sai mu yi apply, then still sai mu zo mu taɓa continue kamar haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan sun riga sun kawo mu daidai nan wajen. Abin da suke tambaya a nan wajen shine, nan wajen da suka tambaye mu, "What is the main purpose you are trading crypto?"
Currency, wato mene dalilin da yasa kake yin ita wannan siya da siyarwa ta cryptocurrency ɗin. Na farko ga investment, wato saboda ka sa hannun jari kana samun riba. Na nan kuma saboda kana siya da siyarwa da dai sauransu. Idan babu ɗaya daga cikin abin da kake da buƙata, kawai kai tsaye ma kar ka ɓata ma kanka lokaci, kawai za ka iya ka taɓa order kamar haka. Idan ka taɓa order kamar haka, shikenan, kawai sai ka ɗan taɓa gefen wannan ɗin, sai ka ɗan taɓa gefen screen ɗin, sai ka zo ka nan ka yi tick. Bayan ka yi tick, daga ƙasan nan ga nan daidai wajen continue, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, shi ma still zai ƙara kai ka stage na gaba. To yanzu haka gashi nan. Yawwa, to yanzu kamar yadda kuke gani, normal gashi nan ya riga ya kawo mu wannan stage ɗin. To abin da za mu yi a nan wajen kawai shine za mu zo mu abin da za mu yi a daidai nan wajen kawai shine za mu zo mu sa card number mu ne. To kamar yadda kuke gani, normal za mu yi minimizing yanzu haka, mu je mu shiga cikin FCMB mu. Kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan mun yi minimizing, za mu zo mu shiga cikin FCMB app namu, wato za mu zo mu yi amfani da wancan virtual card ɗin. Yawwa, idan ya buɗe mana kamar haka, daga saman nan ga nan daidai wajen wannan ɗin nan, sama layi ukun nan, daga daidai nan wajen, daidai wajen layi uku uku ɓarin hagun nan, kawai za mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi, sai mu zo daidai nan wajen card management ɗin nan mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa card management, still ga nan wajen virtual card ɗin nan, sai mu zo mu sake taɓa shi. Daga saman nan sai mu zo mu taɓa daidai kan wannan logo kamar haka. Idan muka taɓa, sai mu zo ƙasa nan, ga nan daidai wajen show card details ɗin nan, sai mu taɓa kawai, sai mu sa nambobin sirrin mu guda huɗu wadda da shi muka seta. To yanzu haka gashi nan, daga daidai ƙasa nan sai mu zo, wannan shine card number mu gashi nan, wannan shine CVV mu, nan wajen shine expiring date namu. To shikenan, kawai sai mu yi minimizing, sai mu dawo nan wajen. Idan muka dawo daidai wannan side ɗin, gashi nan daidai nan ɗin, sai mu zo mu sa wancan number nan wajen, sai mu zo mu sa wata nan, sai mu sa shekaran da zai expire nan, sai mu sa CVV mu. To abin da za mu yi a nan wajen, kun ga nan, a nan za mu zo mu yi editing ɗin waɗannan abubuwan da ɗazu nake faɗa muku. Kawai sai mu zo mu taɓa kan edit ɗin nan kamar haka. Idan muka taɓa kan edit ɗin nan, wannan gashi nan address na farko, normal za ka iya barin shi, daga dama za ka ƙara har zuwa uku. To yanzu haka wannan gashi nan, nan sun ce ka sa town or city. Yanzu haka a misali a ce ni normal yanzu haka ina Yobe ne, to zan sa local government nawa Funai. Ƙasan nan ga nan daidai wajen state ɗin nan, sai na sa Yobe. Sai nan wajen code ɗin nan, sai na goge shi, na sa zip code nawa 152105. Sai nan ƙasa country, shikenan, sai na zo nan wajen na zaɓi, na zo nan na nemi Najeriya. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga nan Najeriya, sai na sa. To kawai ga nan wajen confirm ɗin nan, kawai sai na taɓa confirm. Ga nan daidai wajen make payment ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Yawwa, to kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan zai nuno mana da nan wajen. Idan ya nuno mana da nan wajen yanzu haka, kun ga gashi nan already za su turo maka da code ne akan layin da ka yi wannan register ɗin. Sai kai sauri ka kwafo wannan code ɗin. Idan ka kwafo wannan code ɗin, domin baya wuce minti da kun ga gashi nan ma sun ƙara turo mana ta email. Za su tura ma ta number waya, za su tura ma ta email. Sai ka yi ƙoƙari ka sa shi a wannan wajen. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan already mun taɓa, to yana mana processing.
Yawwa, yanzu haka already sun siyar mana. Kun ga sun nuna mana "Thank you, your transactions have been successful." Kun ga ganin payment namu, ga identity. Yanzu haka gashi nan already yana pending kenan. Shi wannan ba kaman sauran platform ba ne wadda kana saya instantly za ka ga sun sake maka, a sai sun tabbata sun yi checking su ga sunan ATM ɗin da dai ne, sannan kuma wannan account ɗin naka ne da dai sauransu. To at least ya kan ɗauki awa 1 ko awa 2 gaskiya kafin su saka maka da coins. To saboda haka kar ka ga ya kai awa 1 kai tunanin ko wani problem ne, a ba wani problem, haka suke. Sannan kuma wani ɗan shawari da zan baku gaskiya, ka tabbata cewa idan za ka yi wannan abu, ka tabbata kana da passport ne ko kana da driving license, saboda wani lokaci national ID card haka gaskiya yana ba da matsala. Kaga kar kuma ka zo ka sa, kai ka zo ka sa kuɗinka, at the end ya zo ya makale maka. Amma idan kana da driver license ko passport, instantly kawai za ka rinka samun kuɗi da wannan abu ne da baka tunani. To yanzu haka idan kuka kula, mu gashi nan na mana zooming, mun sayi USD ne na dala 40, sannan sun ba mu USDT guda 38. To yanzu haka bari mu shiga calculator mu, mu je mu buga mu ga nawa muka samu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu haka mun shiga cikin calculator mu. To mun sai dala 40 ne, duk dala ɗaya kuma yana kan farashin ₦450 ne. To a yanzu haka a yadda kuke ganin nan, sai mu ce 450 times 40, dama guda 40 muka saya, kun ga zai kama naira 18,000 kenan. To duk da wannan charges ɗin da suka cire, za mu samu USDT guda 38. To sai mu ce shi wannan 18,000 ɗin divide by 38. To kun ga USD ɗaya ya tashi mana akan ₦473 da ɗan wani ɗigo ne. To yanzu haka sai mu je mu shiga cikin KuCoin mu ga nawa ne farashin dala a cikin KuCoin. Gashi nan yanzu haka mun zo mun shiga wajen yin P2P. Dan wa idan za ka yi P2P, baka da wani bukatan wai sai ka tura coins ɗin a cikin Binance, a'a, akan yi P2P a cikin KuCoin. Idan baka san yadda ake yi ba, a cikin wannan channel ɗin akwai darasin da muka yi yadda ake yin P2P a cikin KuCoin. Kawai kana rubuta za ka ga bidiyon, sai ka kalla. To yanzu gashi nan mun zo mun shiga, yanzu gashi nan muna wajen P2P, ga nan daidai wajen sell ɗin nan, za mu taɓa sell mu ga nawa ne farashin shi. Yawa, normal kun ga gashi nan, ga yanayin farashi na USDT kenan. Kun ga wani zai sai da nashi akan ₦567, ga farashin shi daga kan 500 zuwa 7,000. To sannan kuma ga duk dai haka gashi nan already kowa ga yanayin farashin shi da sauransu. To kun gani yanzu haka dai a taƙaice kenan babu USDT da zai yi ƙasa da ₦562 kenan ana. To yanzu haka mu bari ma mu je mu bar shi a ₦562, tunda kun ga a nan yana da biyar ne ma, wasu nasu da shida. To yanzu abin da za mu yi a nan, sai mu ce 562 sau 38, kun ga ₦21,356. To shikenan, sai mu yi minus ₦18,000 namu da muka siya. Kun gani yanzu haka a wannan shigan da muka yi mun samu ribar ₦3,356 kenan. To wannan na ₦18,000 kenan. To ina ga kuma a ce na dala 100n nan ka saya, a taƙaice dai zaka samu riban da ya kai na ₦8,500 kenan. To saboda haka yan uwa, a zahiri wannan ana samun abu sosai sosai gaskiya a wannan site ɗin kenan, don duk ta na sauran su Binance ɗin na ma samun alheri, don kun ga na Binance da dai sauran su platform ɗin ma za ku ga akan samu baya wuce ₦4,000 zuwa 4,900 da haka ko 5,000. To yan uwa, nan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku da bai danna mana subscribe ya danna subscribe, sannan ku danna.